الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a wannan dandali namu na ilimi, Fitilar Rayuwa Academy, wanda ni Injiniya Kabir Ahmad Abu Bilal ke gabatar da koyarwa akan darussa daban-daban bisa tallafin dan uwa Muhammad Sani Bello, quantity surveyor from Kano. Wannan kuma shine darasin mu na physics a bangaren heat, kuma wannan shine darasi na biyar a ƙarƙashin heat. Muna karatu ne akan method of transmission of heat, hanyoyin da zafi ke tafiya daga wani waje je wani waje. Muka ce akwai hanyoyi guda uku: akwai conduction, akwai convection, akwai radiation. Mun ga conduction da convection, yau kuma za mu ga radiation. Menene radiation? Muka ce radiation is a method that does not require a material medium for heat transmission. Ma'ana, shi hanyar da ake tafiyar da zafi daga wani waje tafi wani waje ta radiation baya buƙatar material medium, ma'ana ba sai ya bi cikin solid ba, ko liquid, ko gas, ko wajen da ba komai, shi da ake cewa vacuum, zai iya shiga ya wuce. So shi kuma wannan energy din da aka yi transmitting ta radiation shi ake kira radiant energy. Ana iya transmitting din shi, kuma lokacin da ya sauka a jikin wani body, part of it is absorbed. Shi wannan abin da zafin ya sauka a jikin shi ta radiation zai zuki wani, another part is reflected, sannan kuma ya dawo da wani baya, shine reflection. Kuma yawan abin da zai zuka da yawan abin da zai dawo da shi baya ya danganta da yanayin shi wannan abin da zafin ya fada kan shi ne. So based on this ne aka ce akwai abin da ke ce ma black body. Menene black body? In dai ana magana akan radiation ne, gwaje-gwaje da aka yi an gano cewa duk lokacin da body ya zama black, ya zama kuma dull, ma'ana bakin fenti kuma baya kyalli, so shi wannan body din shi ake kira black body. Kuma yana iya zukan, shine absorb all or most of the heat da ya sauka akan shi, ko ya zuke duka ko kuma ya zuke mafi yawa. Dan abin da zai reflecting ya koro baya kaɗan ne. Sannan kuma idan a cikin shi ne akwai zafi, so it radiate heat energy to the space very much, zai iya fitar da duk zafin da ke jikin shi in dai black ne, baki ne, kuma dull ne, bai da kyalli. Ko kuma in bai fitar da duka ba, zai fitar da mafi yawa ya bar sauran. So ashe abin da za mu fahimta da black body shine aka gano body din da ya fi zuƙan zafi ya kuma fitar da zafi idan a jikin shi. On the other hand, ko kuma before that, akwai abin da ke cewa perfect black body. Duk lokacin da aka ce wannan body din is a perfect black body, ana nufin duk zafin da ya sauka kan shi ya zuke shi gaba daya, ko kuma akwai zafi a cikin shi zai sake shi gaba daya. Shi ake kira perfect black body. To idan kuma mu koma ta ɗaya ɓangaren, akwai abin da muke ce ma highly polished silver colored body. Ka samu wani abu wanda an mai silver color, sannan kuma yana kyalli sosai. To shi kuma wannan shine kishiyar black body, shine wanda yake reflecting all ko kuma most of the radiant energy da sauka akan shi. In dai abu yana da color na silver, farin nan, sannan kuma yana da kyalli, to idan zafi ya sauka ta radiation zai mayar da shi baya, ko ya mayar da duka, ko kuma ya dan zuƙi kaɗan ya mai da mafi yawa. Shine kishiyar black body kenan. So yanzu wannan maganar da muka faɗa cewa black body shi ke zuƙan zafi da yawa ko duka, shi kuma polished silver body, ma'ana body da yake da kala na silver kuma yana kyalli, shi yana bai zuƙan zafi da yawa. To za a nuna mana experiment, ma'ana wani gwaji da zai nuna cewa lalle idan body din nan is dull and black, ma'ana bai da kyalli kuma baki ne, to shine better absorber of radiation, shi ya fi zukan zafi. So idan za a yi wannan gwaji, abu na farko da za a nema shine a samu dull black body din.
Shi abin da yake baki kuma mara kyalli. Sannan kuma a samu wanda yake highly polished, wanda shi kuma yana da color na silver kuma yana kyalli sosai, of the same size, a tabbatar cewa girman su iri ɗaya ne. Sai kuma a samu Bunsen burner, wani risho ne da ake experiment da shi a cikin laboratories. Sai a samu cork, wannan wani itace ne da ake kulle bakin kwalabe da shi, especially kwalaben magani. To, sai kuma candle wax, a samu ruwan kendir ko daskararre. So shi wannan candle wax din shi za a narka, sai a ɗauki shi wannan cork ɗin, itacen na, a manna a jikin dull black body, kuma a manna a jikin silver polished body. Da bakin da mai ruwan silver ɗin, kowanne a manna mai wannan cork ɗin. Sai kuma ka je ka aje su kusa da Bunsen burner ɗin nan, kowanne equal distance from the Bunsen burner. Idan daga bakin zuwa Bunsen burner mita 1 ne, misali nake yi, shi ma daga mai kyallin zuwa Bunsen burner mita 1, ma'ana nisan su da iri ɗaya. So dalilin da yasa ake so a haka shine ana so su samu equal heat, ma'ana zafi iri ɗaya dinga zuwa wajen su. So idan aka fara experiment ɗin kamar yadda muka nuna nan, ga Bunsen burner ɗinmu, ga dull black body, ga polished silver body, kowanne an makala mai cork da ruwan kendir. To, za a ga cewa kendir ɗin da ke jikin wannan dull black body ya narke, wannan itacen ya faɗi, amma na jikin polish body ɗin yana nan, shi bai faɗi ba. Wannan ke nuna mana dull black body ya fi zuƙan zafi fiye da highly polished body. To, abu na gaba kuma da zamu gani, shi ma dai yana da alaka da radiation, shine vacuum flask. Vacuum flask shine flask nan da muke sa ruwan zafi ana yin tea da shi, ko kuma da ajiye ruwan zafi don wata bukata. Shi wannan device din an yi designing din shi ne, an kera shi ne don ya hana transfer of heat, ya hana shiga ko fitar zafi ta duka hanyoyin nan guda uku da muka gani: conduction, convection da radiation, don ya iya keeping ɗin abin da ka zuba a ciki, temperature shi zama yana nan bai sauka ba na tsawon lokaci. To, ya ake aka kera wannan vacuum flask din? An yi shi ne yana da gilasai guda biyu, ɗaya ciki ɗaya waje, kuma kowanne an yi mai color na silver mai kyalli. Sannan su wa'annan gilasai guda biyu ɗin, ɗaya ciki ɗaya waje, tsakiyar su iskar da ke ciki an yi evacuating da an zuƙe ta, sai zama vacuum ne, babu iska kwata-kwata tsakaninsu. So therefore, inda aka samu wannan vacuum ɗin, inda ba iska, za ka ga ba za a samu transfer of heat ko dai ta conduction ko ta convection ba, saboda conduction yana faruwa a cikin liquid ne da gas, solid da liquid. Shi kuma convection yana faruwa ne a cikin liquid da gas. So tunda an ce tsakanin glasan guda biyu an zuƙe, ya zama vacuum, ba liquid ba gas ba solid, to shi kenan an yi eliminating din, ma'ana an cire yiwuwar shigan zafi ko fitan zafi ta hanyar conduction ko convection. Sannan kuma mun ce su wa'annan glasan guda biyu an yi musu silver color, kuma mun san silver color yana reflecting zafi. To, su kuma anan duk wani radiant energy, radiation, wanda shi ko ta vacuum ne zai iya wucewa kamar yadda muka gani, to wannan silver color na glass nan guda biyu sai su dinga reflecting, suna dawo da shi baya. So sai ya zama fitar zafi din nan ta radiation shi ma ba a yi eliminating ba, amma is minimized, an rage shi sosai. So sannan amma a nan wuyan inda glasan nan guda biyu suka haɗu, to akwai transfer of heat da za a iya samu, saboda akwai connection ta nan wajen. Sannan kuma ana amfani da cork ne a rufe bakin vacuum flask din. Shi kuma cork ɗin nan dama mun ci itace ne, bai da conductivity sosai, amma duk da haka dan zafi kaɗan yana fita ta wannan cork ɗin. To, sai ya zama ruwan da ka zuba a cikin nan mai zafi zai ɗauki dogon lokaci bai huce ba, saboda vacuum ya hana conduction da convection. Su kuma silver surface ɗin sun hana radiation. Therefore, transfer of heat by all the three methods, duka guda uku na an hana shi. To, wannan shi ake kira vacuum flask, ma'ana flask ɗin ruwan zafi kenan. To, abu na gaba da zamu gani ƙarƙashin radiation ɗin shine na'urar da ake amfani da ita for radiation detection, shine radiation detector, wanda ke gano ya auna cewa ga zafi ya zo, ga kuma yawan shi. Wannan na'ura ana kiranta thermopile.
Shi wannan thermopile ɗin, kamar yadda muka ce, yana detecting, yana gano zafi ne har ma ya auna shi. Sannan kuma yana aiki ne a matsayin transducer. Abin da ake nufi da transducer shine duk abin da zai ɗauki energy daga wani yanayi ya mai da shi wani yanayi. Kamar in ka ɗauki microphone, energy ka da take ɗauka na sound energy ne, ita kuma sai ta mai da shi cikin electricity, ya koma electric energy, ta zama transducer. Idan ka ɗauki loudspeaker, ita kuma za ta ɗauki electricity, electric energy ne, ta mayar maka da shi sound energy, ita ma transducer ne. So shi wannan thermopile is a transducer. Dalili shine yana karɓan energy ne in form of heat, ya display din shi in form of electricity, ma'ana daga zafi ya mai da shi wutar lantarki. Ana amfani da galvanometer ne at the ends of this. This is thermopile, ƙarshen ta guda biyun nan sai haɗa jikin galvanometer. Galvanometer dama wani mita ne da ke iya measuring ɗin current ɗan ƙarami, ba wani mai yawa sosai ba. So idan energy in ya sauka a nan, difference in conductivity na metals inda aka yi thermopile ɗin shi zai sa a samu potential difference which create current. Current nan da ya shiga cikin galvanometer, sai wannan hannun ya motsa. Motsin shi ke nuna amount of heat din. Idan heat mai yawa ne, motsawan shi zai zama mai yawa, in kuma kaɗan ne, shi kuma zai zama kaɗan. So abu na gaba da zamu gani shine applications of radiation. A ina da ina muke amfani da ilimin radiation a rayuwar mu ta yau da kullum? Abu na farko shine ana amfani da wannan ilimi wajen kera vacuum flask. Yanzu nan ne bayani akan shi. Ana mai silver color don ya hana fitar zafi by radiation. Sannan kuma ana amfani da shi ilimin radiation wajen kera abin da ake kira greenhouse. Shi greenhouse din nan wani gida ne da ake yin shi da glass, a sa waɗansu plants, mana shuke-shuke, a cikin glass din for nursery purpose, don a raine su su girma kafin a je a dasa su. Shi wannan glass din, saboda mun san yana da kyalli, zai zama heat din da ke shigo a cikin shi ba sosai da sauri ba ne. So amma dai aka ɗauki dogon lokaci ya tara heat, to wannan silver color, I mean kyallin nan nashi, zai hana zafin ya fita, sai zama su wa'annan shuke-shuken sun sami yawan zafin da suke so. Shine ake kira greenhouse. Abu na gaba kuma shine building roofings, rufin kwano da ake ma gidaje. A da kowane gida an aka tashi buga mai kwano, za ga an sa kwano ne mai kyalli kamar dai zinc ko kuma aluminium. Amfanin shine duk wani zafin rana da ya sauka akan wannan kwanon mai kyalli, sai a yi reflecting din shi, a mai da shi baya. Ba zai bar zafin ya shiga cikin gidan ba, sai gidan ya zama yana da sanyi a lokacin zafi. Sannan kuma idan lokacin sanyi ne, ɗan ɗumin da ke cikin gidan, shi wannan silver color din na shi rufin sheet din sai ya dinga reflecting din shi, yana dawo da shi cikin gidan. To sai zama ba zai losing heat din shi bai zama yana da ɗumi. Yanzu ne zaka ga ana yin rufin kwano da waɗansu kala kamar ja, kamar su green, kamar su blue. Wannan duk a nuna ana da kuɗi, amma asalin rufi mai amfani shine wannan mai kyallin, don ya hana shigan zafi ko kuma fitan zafi. So bayan mun gama da radiation, sai kuma mu zo mu ga wani abu da ake kira evaporation. Menene evaporation? Shi evaporation process ne na escaping of molecules from the surface of liquid. Kana da liquid, molecules in liquid nan su dinga fita, suna zama tururi, suna tafiya sama, shi ake kira evaporation. Su kuma da suka fitan, sunan su vapor. The rate of evaporation, ma'ana yawan fitan wannan molecules din, ya danganta da yanayin shi liquid din ne. Idan kana da liquid marasa kauri masu saurin fita kamar methane, kamar petrol, nan da nan za su iya fita da sauri, kafin wani lokaci gaba komai. Amma idan ka samu waɗansu liquid kuma kamar lubricating oil, engine oil kenan, masu kauri, in ka aje su sai su shekaru ma bai tafi, yana nan, kaga kamar bai fita, duk da yana fitan amma kaɗan kaɗan ne. Su wannan shi ake kira evaporation. So wa'anne dalilai ne, factors, suke affecting evaporation, ma'ana suke iya ƙara yawan evaporation ko su rage shi? Su ne factors. Na farko akwai temperature. Duk lokacin da zafin abu ya ƙaru, molecules ɗin da ke saman shi, they are very energetic, suna da ƙarfi, sai.
Sai su escaping from the liquid ɗin da sauri, kamar a tafasa ruwa. Kai da idan ka zaka ga tururi yana ta tashi saboda temperature ya yi high, shi yasa evaporation ɗin ke fita. Shi yasa muka ce the temperature and evaporation are directly proportional, ma'ana in temperature ya karu, rate of evaporation ma zai karu. Abu na gaba kuma shine surface area. Idan da za ka samu container mai ɗan siririn baki ka zuba fetur, ka samu wata container ɗin mai faɗin baki ka zuba fetur, duk yawansu ɗaya, na mai faɗin bakin nan sai ya fi ƙarewa fiye da na siririn baki, saboda surface area, faɗin, yana ba da dama molecules ɗin su fita da yawa. Idan ko ɗan siriri ne, ba zai fita da yawa ba. Sai kuma density, shine nauyin abu ko kuma rashin nauyin shi. Duk lokacin da density, nauyin abu, ya ƙaru, to yawan fitan nan shi kuma raguwa yake. Idan density ya ragu, yawan fitan ƙaruwa yake. Kamar yadda muka bada misali, nauyin engine oil ya fi fetur, to da za ga saurin fitan fetur ya ninninka saurin fitan engine oil. Therefore in density ya ƙaru, yawan fitan raguwa yake. Sai kuma factor na huɗu shine relative humidity, shine yawan danshi, tiriri da ya zama ruwa da ya zama tiriri, ya zama yana cikin iska, shi ake cewa relative humidity. Duk lokacin da akwai ruwa mai yawa a cikin iska, to za ka ga rate of evaporation, yawan fitan, ya ragu. Idan ko iska busasshiya ce, babu wani tiriri da ya shiga cikinta, to za ga rate of evaporation shi kuma ya karu. Abu na ƙarshe shine rate of air blowing, bugawan iska. Duk lokacin da ka aje liquid, iska na bugawa sosai, zai ta fita, saboda iskan tana ba molecules ɗin ƙarfin da za su fita. In kuma iska ba ta bugawa, fitan shi zai ragu. So yan uwa, wannan shine ƙarshen darasinmu na biyar a ɓangaren heat a cikin darasin physics. A kalla, a ƙara kalla, a fahimta. In akwai wata tambaya ko tambayoyi, ga lambobin waya, ga email addresses. Da ni Muhammad Kabir Ahmad Abu Bilal da Muhammad Sani Bello muna buƙatar addu'o'inku. Allah ka samu dace duniya da lahira. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.